Koyi wanda yake kyakkyawa qad kana lakum, ta tabbata gare ku, fi Ibrahima, a cikin babanku na farko Annabi Ibrahim, baban musulmi gaba ɗaya. Millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qabl. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lalle kyakkyawan koyi ta tabbata gare ku a cikin Annabi Ibrahim, ƙaulan a magana, wa fi'lan da aiki. Walladina ma'ahu, ba ma Annabi Ibrahim kaɗai ba, haka kuma kyakkyawan koyi ta tabbata gare ku da waɗanda suka yi imani da shi, koyi da shi da kuma waɗanda suka yi imani tare da shi, minal mu'minin, na daga mu'minan a zamanin shi. Wani koyi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya tabbata gare mu a cikin Annabi Ibrahim da waɗanda suka yi imani tare da shi? Sai Allah ya gaya muna koyin cewa idh qalu liqaumihim, sanda suka ce ma mutanensu kafurai kenan, komin kusancin su da su, tunda dai ba su imani ba, sai suka ce musu inna bura'a'u minkum, lalle mu ba mu ba ku, mun barranta daga gare ku. Abinda suka ce mutanensu kenan. Jam'u bari'in, wannan bura'a'u jam'i ne na bari'un, inda mutum ɗaya ne mufrad sai a ce bari'un, da yawa sai a ce bura'a'u. Suka ce mu mun barranta gabanin minkum, daga gare ku, wa mimma ta'buduna, kuma mun barra ba mu ba abinda kuke bauta mawa, min dunillahi, da ba Allah ba, ba mu ba shi, ba mu ba ku masu bautar wani Allah, ballantana abinda kuke bauta mawa da ba Allah ba, shi ma ba mu ba shi. Kafarna bikum, mun kafurce da abinda kuke bauta mawa, an karnakum, muna da mummunan musu da ƙin yarda da abinda kuke yi. Sannan ba nan kaɗai ba, wa bada bainana wa bainakumul adawatu, iyayya, wal bagda'u, ko in ce al'adawatu gaba, wal bagda'u da ƙiyayya, qad bada bainana, tabbas ta riga ta bayyana tsakaninmu, wa bainakum da ku, kuma ba yanzu ba an jima kaɗai ba, abadan, har abada, har abada, matsawar kuna akan shirka, akan bauta ma wani Allah, to wallahi ba mu ba ku, kuma ƙiyayya da gaba sun bayyana tsakanin mu da ku abada, har abada. Bi ta haƙiƙil hamzataini, a wajen albagda'u a, albagda'u a, wannan alhamza guda biyu, da na albagda'u da kuma na a badan ɗin nan, to bi ta haƙiƙil hamzataini, ana iya tabbatar da alhamza duka biyu, a ce qad ba da bainana wa bainakumul adawatu wal bagda'u abadan, wal bagda'u abadan, an yi taqiqul hamzataini kenan. Wa ibdali thaniyati wawan, ko alhamza ta biyu a musayata, a mayar da ita waw, a bar ta farkon ita ce albagda'u ɗin nan, amma ta abadan sai a ce wabadan, shine a saboda iltiqa'ul hamzataini kenan, shine wabada bainana wa bainakumul adawatu wal baghda'u abadan ko wabadan, har abada gaba da kiyayya sun bayyana tsakanin mu da ku, hatta tu'minu billahi, har sai ranar da kuka dawo kuka imani da Allah shi kadai, sannan za mu zama abu ɗaya. Amma da yanzu da an jima da koyaushe, ma damar kuna kan shirka da Allah, kuna kan bautar wani Allah, ba mu ba ku, sannan ƙiyayya da gaba daram tsakanin mu da ku, har sai kun dawo kun imani da Allah shi kadai. To wannan magana da Annabi Ibrahim ya yi da sauran da suka imani tare da shi, shine Allah subhanahu wataala yake kira akan cewa lalle kyakkyawan koyi ya tabbata gare mu ma. Kowa kake da mutum ya zanto cewa ya kafurce ma Allah, ya bayanar da shirka shi karara, to ka ji cewa ba ka ba shi, ba wai aikace ba, har ma a magana ka faɗi, shine ƙaunar wa fi'ilan, ka faɗa mishi ƙarar ba kai ba shi, sannan kuma babu sauran soyayya, ƙiyayya ce da gaba har abada tsakanin ka da shi, har sai da ya dawo ya yi imani da Allah shi kaɗai. Illa ƙaula Ibrahima, abinda kaɗai Allah subhanahu wataala ya ce ban ce ku yi koyi ba da Annabi Ibrahim a ciki, shine cewar Annabi Ibrahim la abihi, ga babanai, la astaghfiranna laka, cewa zan nema maka gafarar Allah. Wannan Imamu Sudi ya ce mustathna, shine abinda aka istisna'i, aka yi togiya cewa shine ba za a yi koyi a cikin shi ba.
Min uswati an istisna'in illa qawla Ibrahima li abihi, daga uswatu ɗin nan ba za a yi koyi din ba. Falaysa lakum ta'sibihi, to daidai nan babu koyi da ku, babu koyi gare ku da shi, saboda wanda yake cewa na imam shi gafara, wasu sun ce Azar ne wanda yake ba musulmi ba. To nan kam kar ku yi koyi da shi wajen nema ma wanda ba musulmi ba mai gafarar Allah, kar ku yi wannan. Ina fatan an fahimta. To shine fi zalika, cikin haka nan, bi an tastaghfiru lil kuffari, ta hanyar cewa ku nema makafirai gafarar Allah, kar ku yi. Idan mutum na cikin kafirci ba za a nema mishi gafarar Allah ba, sai dai a nema mishi shiriyar Allah, cewa Allah ya shiryar da shi, amma ba Allah ya mishi gafara ba, sai dai Allah ya shiryar da shi. Ballantana ma a ce ya mutu yana kafircin ko yana shirka din, to kuma shi kenan an kulle ƙofar ya mishi addu'a, saboda inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah madaukakin sarki baya yin gafara na ayi shirka da shi. Wannan cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, watan da yawa wasu ɗalibai suna kasa fahimtar ma'anarta, sai abu ya ba su iskali da ita irin nan cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah madaukakin sarki baya yin gafarar a yi shirka da shi, amma yana gafarta abin da abbe kai shirka a wajen girma ba. Da irin nan, da irin cewar Allah madaukakin sarki kamar a cikin suratul Jumu'a da Allah yake cewa wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin, wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Allah madaukakin sarki baya shiryar da azzalumai, baya shiryar da mutane azzalumai. Anan cewa Allah madaukakin sarki baya yin gafara na ayi shirka da shi, kenan ma'anarta duk komi tuban kafu mushriki Allah ba zai gafarta mishi ba, shine ma'ana. Kaga ai zahiri abin take nuna kenan, inna Allah la yaghfiru an yushraka bih, Allah bai taba gafarar ayi shirka da shi, amma wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u, yana gafarta abin da bai kai shirkar ba ko shi liman yasha'u, ga wanda yake so ya magafara. To kenan ma'anar shi mushriki kawai ci gaba da yayi tazarci, saboda ko ya tuba ba a gafarta mishi. Ai abin da zahirin ayat ke cewa kenan ko Allah bai gafarta ma, bai yin gafara a yi shirka da shi, kenan kawai mushrikai su ci gaba tazarce, kenan Allah bai gafarta musu. Kaga ba haka ayar ke magana ba. Haka can da Allah ya ce wallahu la yahdil qawmad zalimin, Allah baya shiryatar da azzalumai, kenan azzalumai su ta me, su ci gaba da zaluncin kenan sun ga dama, saboda me Allah bai shiryar da su ba za su shirye ba. Ba haka zahirin ayoyin ke nuna ba? To haka ne ma'anar. To kaga akwai bayani, shine malamai suke bayanin cewa irin cewa inna Allah wallahu la yaghfiru an yushraka bihi, Allah baya gafarar a yi shirka da shi. Idan mutum ya mutu yana shirka din har rayuwar shi ta ƙare, har sheda ta fita, to a wannan lokaci Allah ba zai gafarta mishi ba. In ya mutu yana shirka to har abada kuma shi kenan, domin ba a tuba a lahira. Ina ne ake tuba? Nan duniya. To ya batta bai tuba ba, kuma ba a tuba lahira. To shi ake nufi cewa Allah ba zai gafara ba idan an mutu. Ba ana nufin in yana raye ya tuba, a in ka yana raye, in ma akwai abin da ya fi shirka muni, in ya tuban mu Allah, Allah zai karɓa. Wa taba taba Allahu alai, duk wanda ya tuba Allah zai karɓi tubar shi. Don haka wannan ana nufin a lahira, idan mushriki ya mutu bai tubar ma Allah ba, to Allah ba zai gafarta mishi ba. Don haka ku masu rai kar ku nema mishi gafarar Allah inda har ya mutu yana yi. Amma in ba haka ba kan mushriki nawa ne aka ga ya dawo ya tuba kuma Allah ya karɓi tubar shi. Ina fatar an fahimta. To haka wurin wallahu la yahdil qawmadh zalimin, cewa Allah madaukakin sarki baya shiryatar da azzalumai, yana ayar na nufin Allah baya shiryatar da azzalumai idan sun mutu suna zalunci kuma ba su gamu da gafarar Allah ba. Idan sun mutu suna zalunci kuma ba su gamu da gafarar Allah ba. Domin duk wanda ya mutu komin laifin shi inda musulmi ne, to ko alkiyama Allah na yi mishi gafara, Allah na iyawa. Hasali ba akwai inda Allah zai yi zakka, misali irin zakkan nan ta gidan yari, ya ce ha'ula'i fil jannati la ubali wa ha'ula'i fil nari la wala ubali. Wannan su tafi aljanna ban damu ba, wannan su yi wata ban damu ba. Kaga duk ba an gama komai kenan. To ana nufin Allah ba shi natar da masu zalunci idan suka mutu suna zaluncin kuma ba su yi nasarar tuba ba, kuma ko ba su duban ba dai ba su yi nasarar samun gafar Allah ba.
Domin Allah wa yakfiru ma duna zalika an kace liman yasha'u. Ai zaluncin su in ba na kafirci ba ne, bai kai kafirci ba, bai kai shirka ba, kuma Allah ya ce yana gafarta abin da bai kai ba. Shi yasa shi Abdullahi Gwandu yake cewa man ya mutu walam yatub an wizrihi fawwid ila Allah jami'a amrihi la bil azabi lil musii yuqta'u wal kufru wat takhlidu fihi yumna'u. Yace wa man ya mutu, duk wanda ya mutu, walam yatub an wizrihi, bai tuba daga laifin da yake ba, to kai bawa na ƙwarai ba ruwanka da tsakanin shi da Allah. Fawwid ila Allah jami'a amrihi, ka miƙa dukkan lamarin shi ga Allah. Duk wanda ya mutu yana shirka, yana sabon Allah, in dai ba shirka ba ne ba, to kai bawa baka isa ka ce ai shikenan su wani ana wuta. Wa ya gaya maka? Wa ya baka tabbaci? Giya yake sha, zina yake yi, duk abin da yake, in dai yana ƙarƙashin tutar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, yana kallon gabas yayi sallah, to baka da damar cewa yana wuta. Shi yasa shi Abdullahi Gwandu ya ce fawwid ila Allah jami'a amrihi, ka mika dukkanin lamarin shi zuwa ga Allah. Yace la bil azabi lil musii yuqta'u, la yuqta'u bil azabi, ba a yanke da azabar Allah lil musii ga mummunan aiki. Dan mutum na mummunan aiki ba a yin yanke da cewa tun da ya mutu yana wannan mummunan aikin tabbas kai tsaye yana wuta. Shi Abdullahi Gwandu ya ce wal kufuru, kafurta shi don yana laifi, ba a kafurta mai laifi. La yakfuru ahadun min ahli al-qiblati bi dhanbin, babu wani ɗaya daga masu kallon gaba su yi sallah musulmi da yake zama kafuri don sabo, don wani zunubi. Ba a kafurta mutum don zunubi, sai dai a kirawo shi mai nau'in wannan zunubin. In giya yake sha a ce mishi mashi. Riyadu salihin wannan ne a Siddiqi ya kawo shi a cikin Dalilul Falihin. Wasu tagwaye ne aka yi lokacin Banu Isra'ila su biyu, an haife su, sanin mu kowa ne mafi yawa an ce tagwaye waɗanda aka haifa a ciki ɗaya, a rana ɗaya, a lokaci ɗaya ko? To su haka suke. To inda su tagwaicen nasu ya ma zarta na sauran tagwaye, kuma suka mutu rana ɗaya lokaci ɗaya. Kaga shi an ba saba ba, amma an saba a haifi tagwaye rana ɗaya lokaci ɗaya, amma su mutu rana ɗaya lokaci ɗaya shi an ba a saba ba, don suna tagwaye. Amma an saba yin hatsari duk a mutu da tsoho da yaro, wanda gaga ba su zo tare ba, amma Allah ya kaddara musu komawa tare, wannan daban. To shi ɗayan yana biyayya ga Allah, mai kyautata aiki ne, salihin bawan Allah ne shi. Misali kamar a ce Hassan ɗin ko Husainin, ɗayansu mai kyautata aiki ne, ɗayan kuma duk abin da an na sabo sai wanda bai sani ba, ba wanda bai yi, sai wanda bai samu iko ba. To sai ya zanto shi mai aikin na ƙwarai kullum yana mishi nasiha saboda yan uwanta, yana wane ka ji tsoron Allah, yanzu kai ne abu kaza na ba daidai ba, kai ne abu kaza na ba daidai ba, kai ne, ya tilasta mishi ka ji tsoron Allah, ka tubar ma Allah, ka bari. Kullum yana mishi wa'azi, kullum yana mishi nasiha, bai ji. Ranar nan sai abu ya bata mishi rai sosai, sai ce wani yau shekara kaza kenan ina maka nasiha, ka ƙi jin tsoron Allah, zuciyarka ta ƙi karaya. Sai kawai ya ginda ya ce to ka sani wallahi kai dan wuta ne, tun da ka ƙi tuban mu Allah, kai dan wuta ne. Sai ya yi mu Allah shiga gaba kenan. Ana nan ana nan, shi ko yana ganin dan aljanna ne tunda yana aiki na ƙwarai. Ana nan ana nan ana nan, sai lokaci ya yi na mutuwarsu, sai suka mutu gaba ɗaya lokaci guda. Aka gaya ma Annabi Musa lokacin Banu Isra'ila ne. Annabi Musa ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam, ina zai je wurin janaza? Wurin wannan mai kyautata aiki. Ya ta samma zuwa wurin wannan mai kyautata aiki ɗin nan. Allah subhanahu wa ta'ala aiko da mala'ika Jibrilu alaihi salam cewa ya je ya gaya ma Musa ya canza hanya, ya jaye daga zuwa janazar wannan mai kyautata aiki ɗin nan, ya ta samma wannan mai taɓargazojin nan, can zai je a yi sallar. To Annabi Musa ya iya, dole ya tafi, ya je aka sallaci wannan mai aika-aika din, ya ƙyale wancan mai kyautata aiki din. Amma fa Annabi Musa ba za a ce ta ciki na ciki ba, amma dai abun sai ya zanto cewa hankalin shi ya tashi sosai, yana neman walwala, domin annabawa ba su musu ga al'amarin Allah, ba yana musu ba ne, ba yana shakka ba ne ba, kuma ya yi imani da tunda Allah ya haka akwai hikima, amma yana so ya san hikimar da ya fita daga cikin wannan tunani. To za mu kira shi kokanto.
Ba su kokato ga aiki Allah, annaba ga hukuncin Allah. Wa ga daga cikin da wannan tunanin da ya fada kuma gane ba. To shine sai ya roƙi Allah, yana roƙon Allah, Allah subhanahu ta'ala ya wayar mashi da kai game da wannan tunani da ya shiga. To ya je wurin ganawa da Allah a Turi Sina'a, sai Allah subhanahu ta'ala ya mishi wa'ayi cewa Musa, ka tafi ka samu iyalan waɗannan tagwaye, ka tambayi kowane, ka tambayi iyalin shi menene ɗabi'a, me halin shi, za ka samu waraka daga wannan tunani da ka tsunduma. Annabi Musa da ya dawo bai yi gida ba, sai wajen iyalan waɗannan, kaga har sun yi iyalai fa, sai ya tasan iyalan waɗannan tagwaye, sai ya fara da iyalin wannan da yake mummuna aiki wanda aka ce ya je ya sallace shi. Ya ce ina haɗa ki da girman Allah, kar ki ɓoye mini duk abin da kika sani game da mijinki, ki mini bayani tsakaninki da Allah, karki, ina haɗa ki da girman Allah. Matar wannan mai mummunan aiki ta ce to ya annabin Allah, ko da zan ɓoye ma wani, kai ba zan ɓoye maka matsayinka na annabin Allah, ba zan ɓoye maka ba. Ɗai kenan. Sannan kuma in taƙaice ma duk abin da kuka sani game da shi na zahiri ɗin nan to shine kan ma mu yi bata lokaci. Duk abin da kuka sani na taɓargazojin nan a zahiri da kuka san yana yi, to ni ma a zahiri abin da na sani kenan, babu canji. Amma na san wani abun da mutane ba su sani ba. Shi a ce to shi ne ake son aji. Ta ce duk daren Allah ya yi sai ya gama duk abin da yake yi, ya shigo ɗaki. Abin da mutane suke tunani kawai a ce zai ci gaba da shagaltuwa da kulawa da ni, ta ce wallahi ba shi yake ba, alwala yake yi. In yi alwala sai ya shigo cikin ɗakin nan. Ta ce wa ɗai Musa, ka gani can kule ɗakin shi ƙasa ce, turɓaya ce. Ta ce zai zo ya zanna cikin ƙasan nan, ya ɗimba ya rinka kamfatar ƙasar nan, yana an taya ma jiki ne, yana kuka, yana Allah na san ni mummunan bawanka ne, Allah na san na yi abubuwan da baka so, Allah ba ni da wani ubangiji sai kai. Ya ta ma Allah tawassuli, yana kuka, yana an taya ƙasa, yana a ture ma kanshi, yana tubar ma Allah. In sa ya ta yi kuma sai a ɗora inda aka tsaya jiya. Ta ce tuni abin da na sani kenan. Ta ce to ranar da ya mutu, lokacin da ya mutu, ya zo ya gama wannan tubar ma Allah, garin Allah bai waye ba bale je ya ɗauki sabbi, kuma waɗanda ya yi a baya ya tuban ma Allah kuma ya yi nasara, Allah ya karɓan mashi. Sai ya bata yi bale je ya sabon lodi, an kuma sauke tsoho, ba a je kuma an yi sabo ba. Annabi Musa ce Allah an ta yi fresh kenan yau ba. Annabi Musa ya ce to Allahu akbar, to na ji wannan. Shi kaga ya samu walwala da waraka. Sai ya ta san wurin wancan shi kuma iyalin wannan mai kyautata aiki din, ita ma ya yaƙe ta tsakaninta da Allah, mai ta sani game da mai gidan. Ta ce ya nabi Allah, kuma ta ce ta gaya mai tsakaninta da Allah, ita ma ta yi haka da shi, cewa in har za ta ɓoye ma wani gaskiya al'amari to banda annabi Musa. To ita ma don takaita mishi duk abin da suka sani na salaha, na zama na kirki da mijin ta yake a zahiri, to ita ma ta san shi kuma shi din ne ba canji. Amma yana da wani abu guda da yake in ya dawo cikin dare ya gama duk abin da yake na nawafil na ibada, zai zo ya zauna, ta ce bisa gado. In ya zauna bisa gado sai ya ce Allah, idan aljanna nan da Musa ke ce mana akwai ta, in dai haka din ne akwai ta kuma ta masu kyautata aiki ce, Allah ai na san ba makawa mu adda ita. Ina ba ta fahimta, in dai aljannan nan da annabi Musa ke faɗi haka din take, ka kamar yana kokonto kenan, in dai hakan take to lalle ba ta kowa bace, tasu ce. Sai kawai an taya bisa gado, daga nisa su ci gaba da masha'a, sai ya ci gaba da kusanta kwanciya da ita. Ta ce to iya abin ta sani kenan. Sai annabi Musa ya ce to hadhihi bitilka, to yanzu na gano al'amari haka yake. To shi yasa abin da yasa na kawo wannan, shi yasa ba a son kai iyaka ka ce kai na ƙwarai ne. To dan zaman ka na ƙwarai ba a so ka yanke ma wanda kake ganin ba na ƙwarai ba ne, in dai musulmi ne, cewa ka yanke mai hukuncin wai wani dan wuta ne don yana sabo, muddin musulmi ne. Ina fatan an fahimta, domin duk saɓon shi bai yi girman la ilaha illallah ba, bai yi girman la ilaha illallah ba. Ita kuma la ilaha illallah ba abin da ya fi karfinta. Ba ina nufin a ce la ilaha illallah a ta saɓon Allah ba, shi nake nufi ba. Allah bai da dole, Allah bai da dole, ba shi nake nufi ba. Amma ina nufin cewa mutum ya tsaya iyaka tai, kar ya ƙetare iyaka ya shiga hurumin Allah subhanahu wataala. Yanke hukunci ma wani mai sabo Don yana sabo, don ya mutu yana a ce ai shi kenan, su wani kawai lokaci suke jira na shiga wuta. Wa ya gaya maka? Kai da kake ganin mai kyautata aikin ne, wa ya gaya maka za a kare akan kyautata aiki din? Manzo Allah bai ba mu labari ba? Da yawa mutum zai la ya'malu bi amali ahlil jannati hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dira'un. Zai ta aiki na ƙwarai sai ya zan tsakanin shi da shiga aljanna bai fi zira'i ɗaya ba. Me zira'i? Daga gwiwar hannu zuwa ƙarshen yatsu. Don Allah, wanda ya rage ya shiga aljanna tsakanin shi zira'i ba gab da mutuwa kenan ba? To wanda saura nisan shi da tazarar shi da aljanna ba tafi daga gwiwar hannu zuwa yatsa ba, kai kana nesa, kana ƙarar da wani abu da ya a ƙarshe, tunda dawun minin ne. Il a dawun minin ɗin nan da baka sani ba ta canza. Shine a manzo Allah zai ce fa ya amalu bi amali ahlin nari, sai ya dawo a dawun minin ɗin nan da duk baku sani ba mai yawan ku, sai ya zo ya rosa aikin, sai ya aikin wuta lokaci guda, sai ya shiga wuta ɗin. Mutum ya zo yana godogo ko shi wancan mai mummuna aiki din, la ya'malu bi amali ahlin nari, zai ta aiki irin aikin yan wuta, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un, sai ya zama tsakanin shi daga shiga wutar bai fi zira'i ɗaya ba. Fa yasbiqu alaihi alkitabu, sai wannan littafin na cewa sa'idi ne, mai arziki ne aka rubuta, sai ya riga ya dama ya riga ya riga ya din azal an ce ta riga fata, sai ya dawo fa ya amalu bi amali ahli jannati fa yadkhulu, sai ya shige aljanna din. Ba a taba ba wani musulmi aka zo ana ƙoƙarin lakana mishi la ilaha illallah a gadon asibiti, ga Sunday a gefen gado, ga wanga musulmi a gefen gado. Yan uwan wannan musulmi suna ce mai la ilaha illallah, suna kusumi shi talqinu shahada, suna so su lakana mishi la ilaha illallah, sai arnan nan sai ya cafka Sunday ɗin nan, sai ya cafke la ilaha illallah ɗin nan kawai ya kai. Shi ko wannan ne musulmin da yake ta sallar goshi ake gane yana ya kasa riƙa, suka mutu a nan kusa aka yi, wanda ya sani a shekarun baya an yi aka kuma malamai na ta tafka muhawara ta ganin dama, wa ai tun da bai taɓa sallah ba menene menene, saboda rashin sanin girman la ilaha illallah. Kai mutum ya ciki duk in kai liman dan mangare mai yawo da masallaci bisa kai, in lokacin sallah ya ka sauke ka shiga kai sallah, ka sake ɗauka abin da a gurin ka na ƙarshe ka mutu da la ilaha illallah. To Allah ya masu wanda ya arziki ya mutu da la ilaha, ka tsaya kana wata muhawara saboda girman Allah. Ai rashin sanin girman la ilaha illallah din ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ingantacce ya ce man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljannata. Duk wanda ƙarshen magana ta zama la ilaha illallah ya shiga, ba ma zai shiga ba, dakhala is past tense, fi'ili ne madi, dakhala ya ma shiga, litahaqquqil wuqu'i, saboda tabbas ai Allah bai saba alƙawari, kuma Allah ya mishi gamdakatar. Wai a kuma ana muhawara wai to yaya bai taba alwala ba, ya ƙi alwala. Ba da gangan ya ƙi ba, sadaka ce Allah ya bashi, masha Allah. To la ilaha illallah wasa ce? Wallahi la ilaha illallah ba wasa bace ba. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi haka nan. Wani ya zo an buga kuge na an ya zo ya musulunta a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi an ce aje samu ruwa ayi wanka, ko wankan janaban bai yi ba na shekaru aru aru da ya yi cikin kafurci, bai yi wankan kafurcin ba, bai yi na janabar ba. Aka buga kugen yaƙi, imani ya riga shiga zuciyar ce ya Rasulullahi da niza. Manzo Allah ya ce da wuri wuri haka ya ce ƙwarai ku, to mi zan tsaya a gida Rasulullahi, na zama musulmi. A lokacin kila bai ma san ina an gaba ba, bale ya yi sallar. Aka wuce fagen daga, mawadaci ne an halki gaba na halittar shi. In takfuru antum wa man fil ardi jami'an fa inna Allaha ghaniyyun 'anil alamin. Da za ku kafirce duk ku duk duniya gaba ɗaya ku kafirce, ku kafiran al'umma annabi sallama da duk wanda a bisa bayan ƙasa tun na da har na yanzu duk su kafirce ma Allah, to ba su cuci Allah da komai ba. Fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, Allah ya wadatu. Kaga can bai ce an khalqi, ya ce anil alamina, ko da ke da alami da khalqin duk ɗaya ne. Allah ya wadatu gabanin dukkan halitta ma gaba ɗaya, ba ma mutane kawai ba. Allahu akbar. To shine Allah ya wadatu an khalqi gabanin halittar shi. Alhamidu, Allah abin yabo ne da godiya li ahli ta'atihi, ga ma'abuta da'ar shi. Asallahu, ya kusata Allah madaukin sarki an yaj'ala, ya sanya a mawaddatan, tsananin ƙauna, bainakum, tsakanin ku muminai, Wa bainal ladina adaitum, da waɗanda kuka sanya gaban nan da su. Da Allah subhanahu wataala ya ce, kaga Allah bai ce ku iso ba, cewa ya kakkuso su. Ina fata ku bambanci. Abin da yasa ba a yi umarni da ku ƙi su ko yaushe ba, to wata rana Allah na iya sa su koma zan masoyanku. To in suka zan masoyanku, dama ba ku yi me ba, ba ku ƙi su ba, in le soyayya abu ku yi da su ba. Ina fatan an fahimta. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce asallahu, ya kusata cikin iko na Allah, an yaj'ala, ya sanya, mawaddatan, ƙauna, bainakum, tsakanin ku mu'minai, wa bainal ladina adaitum, da waɗannan da kuka yi gabar da su na yaƙi, minhum, daga cikin kafirai wasunsu, bi an yahdiyahum, ta hanyar cewa Allah madaukin sarki ya shiryar da su, lil imani, zuwa ga imani, su shirye su zama muminai. In suka zama muminai, dama dan mene da kuka ke son su? To sun watsar da kafirci, sun rungumi musulunci. Kaga ai magana kuma ta ƙare. To shine afa yasiru lakum awliya'a, sai su koma su zanto maku waliyai, masoyan juna. Wallahu, ubangiji, qadirun, macikin iko ne, ala zalika, a bisa haka in ya ga dama. Wa qad fa'alahu, kuma lalle Allah yayi haka din, ya san ya shiryar da wasu da suke da kafurai ne. Ai an gani ko ba da fate makkata, bayan da ake fato makkata. Wallahu, kuma har yanzu Allah na nan nayi, har gobe da jibi Allah na nan na shiryatar da kafirai su musulunta. Kullun cikin amsar musulunci ake, walillahi alhamdu. Wallahu, ubangiji, gafurun, mai yawan gafara ne, lahum, gare su idan suka musulunta, ya gafarta musu ma salafa, abin da ya gabata. Rahimun, Allah mai tsananin jin kai ne, bihim, da su.
لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون.
La yanhakumullahu, Allah maɗaukin sarki bai hana ku ba, ku musulmi, ku muminai, Allah maɗaukin sarki bai hana ku ba, anil ladina, yin mu'amala da mutunci akan waɗannan da lam yuqatilukum, ba su yaƙace ku ba, ba su yaƙe ku ba, ba su yi faɗa da ku ba, minal kuffari, ne daga cikin kafirai. Allah bai hana ku yi mu'amala da su ba. An fahimci ma'ana? Fil ladina fid dini, ba su yaƙe ku fid dini, a cikin addini ba, walam yukhrijukum, kuma ba su fidda ku ba, min diyarikum, daga gidaddajinku, kamar yadda sauran kafiran Makka suka yi ma Annabi sallama da muhajiruna, suka yi musu me? Suka fidda su daga gidajen, suka kore su, suka koma Makka. To ya zan walam yukhrijukum, su waɗannan kafirai ba su yaƙe ku a addinin ku ba, babu tsangwama, ba su tsangwame ku a addinin ku ba. Walam yukhrijukum, kuma ba su fidda ku ba, min diyarikum, daga gidaddajinku. To Allah bai hana ku an tabarruhum, watan ku yi musu alkhairi ba, ku yi zaman lafiya, ku yi kyautateceniya tsakanin junanku, wa tuqsidu, kuma ku yi adalci, ilaihim, zuwa gare su. Inda suka yi daidai ku faɗi cewa sun yi daidai, inda aka zalunce su ku faɗi cewa an zalunce su, shine ku yi musu adalci. Allah bai hana ku haka nan ba. Wa hadha, amma wannan magana qabla al-amri bi jihadihim, kamin umurni ne da ai jihadi gare su. Inna Allah, lalle Allah, yuhibbul muqsitin, Allah yana son masu adalci, al'adilin, waɗanda suke masu adalci. Wannan aya al-Imam al-Bukhari ya fidda hadisi ta hanyar Sayyidatuna Asma'u bintu Abi Bakrin, yayar Sayyidatuna Aisha ummul mu'minin, Allah ƙara mata yarda, amma li abiya, ba shaƙiƙiya ba. Wasu sun ɗan samu wahami suna cewa ai shaƙiƙiyarta ce. Na Asma'u ba uwa ɗaya uba ɗaya suke da Nana Aisha ba, amma dai babansu guda, sai na Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Ita sai da Aisha, Allah ƙara mata yarda, sunan mahaifiyarta Ummu Ruman. Sunan mahaifiyarta Ummu Ruman, matar sai na Abubakar Siddiq. Ita kuma Nana Asma'u, sunan mahaifiyarta Qutailatu, Qutaila haka take. Abinda mafi yawan malaman tarihi suka ce kenan. Don haka ita Nana Aisha li'abbiyar Nana Asma'u ce. Ina fatan an fahimta. To wannan aya, al-Imam Bukhari ya fidda hadisi ta hanyar ita Nana Asma'u bintu Abi Bakrin, Allah ƙara mata yarda, Allah ƙara musu yarda baki ɗaya. Qalat, tace, atatni ummi, mahaifiyata, ita cewa Utaila kenan, ba Nana Aisha da Ummu Ruman, ita Utaila gare ta. Tace mahaifiyata Utaila, duk da wasu malaman tarihi sun ce ai Ummu Ruman alkunya ce, Ummu Ruman din ita ce Utaila ɗin, yasa suke cewa wasu ɗaya. Amma abin da ya fi tabbaci, ya fi rinjaye, cewa Ummu Ruman ba ita ce mahaifiyar Nana Asma'u ba, ita ce mahaifiyar Nana Aisha. Ita kuma Utaila ita ce mahaifiyar Nana Asma'u. To shine ta ce mahaifiyata ta zo wajena, ta zo mani ragibatan, tana son in mata alkhairi. Ta zo wajena tana mai kwaɗayin alkhairi na, a lokacin kuma bata musulunta ba. Ina fatar an fahimta. A lokacin bata musulunta ba. Ta ce fasa altun nabiya, sai tana na Aisha, sai ta na Asma'u, sai ta tambayi annabi. Kaga suruka ce kenan ga annabi sallama, domin manzon Allah sallama yana auren kanwarta. Idan mutum na auren kanwarka, ina ga ai ba kanin kamar surukin ka ne ko? Amma da kai an kanin wanda yake aure ya zama mai kenan abokin wasa ko kani ko? Amma in dai a wanda yake aura kanwar ka ce, ya zama suruki kenan ina ga. Amma inda kani ne ita da yake aure ita ayya, to ka zama kanin shi kai ma. To shine da za a kirawo ta a matsayin mai surukar, tunda ita ayya manzo Allah sallallahu alaihi yana auren kanwa. Tace fasa altun nabiyya, sai na tambayi annabi sallallahu alaihi wa sallama, a asiluha, shin zan iya mata wannan alherin take ta zo wajena nema? Ka ji ƙarfin imani. Mahaifiyarta ce wadda ta haihe ta ba, amma saboda musulunci ya raba, da ta zo tana son ta taimake ta, taimata alkhairi, ta ce to ina zuwa. Sai da ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi in mata ko in ƙyale ta. La ilaha illallah, ka ji ƙarfin imani. Ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ce a asiluha ya rasulullah, zan iya yi mata alkhairin da take nema? Kaga ba haka kawai ta ɗauka ta je ta kai mata ba, ta zo mahaifiyar a buƙace, amma saboda ƙarfin imani ba ta yadda ta mata komi ba. Sai da ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ta ce a asiluha ya rasulullah, zan iya sadar da ita da alkhairi na? Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce na'am, eh zaki iya yi. To wannan zaki iya din. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar fiha, a cikin ita sha'anin na Asma'u bintu Abi Bakrin, sai Allah ya saukar da la yanhakumullahu, ai Allah bai hana ku ba. An ga magana ta haɗu ko? Allah bai hana ku ba na ku yi alkhairi anil ladina lam yuqatilukum, ga waɗannan da ba su yaƙe ku ba daga cikin kafurai, fiddini, a cikin addini, wa lam yukhrijukum, kuma ba su kore ku, ba su fidda ku ba, min diyarikum, daga gidaddajinku. Allah bai hana ku an tabarruhum, ku musu alkhairi ba. Naka ki take musu, ki take mata yake Asma'u, ki take mai. Ina fatan an fahimta. Wa tuqsidu, Allah bai hana ku yi adalci ilaihim, gare su ba. Allah ma yana son masu adalci. Amma in kuna son ku ji waɗanda Allah ya hana ku yi ma alkhairi, to ga su. Sai Allah ya ce inna ma yanhakumullahu, haƙiƙa, kaga inna ma aka hasuru, haƙiƙa Allah madaukin sarki ya hana ku dai anil ladina, daga yin alkhairi ko mu'amala ta ƙwarai da waɗannan da qatalukum, suka yaƙe ku, fiddina, a cikin addini, suka nemi lallai lallai sai kun bar addinin musulunci, kun yi ridda, kun koma cikin su. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Sun yi guri duk iya ƙoƙarin su ku ba ku kafurce kamar yadda sun ka kafurce don ku zama lebur. An fahimci ma'ana. Sai Allah subhanahu wataala ya ce Allah ya hana ku mu'amala ta kware ne ko kyautatawa ga Allah anil ladina qatalukum, waɗannan da suka yaƙace ku, fiddini, a cikin addini, wa akhrajukum, kuma suka fidda ku, min diyarikum, daga gidaddajinku, kamar yadda kafiran Maka suka yi ma salama da Qurayshawa kenan. To waɗannan wani alheri ya rage? Mutumin da zai isko ka cikin gidanka ko dai ka fita ko ya kashe.
To me wace raguwa ta rage tsakanin ku? To waɗannan kan Allah subhanahu wataala ya hana ku musu wani alkhairi, wanda suka yaƙe ku ga addinin ku kuma suka fidda ku daga gidaddajin ku, wa zaharu, kuma suka yi duk taimakon da suke iyawa akan junansu, ga junansu, ala ikhrajikum, dan su ga sun fidda ku din. An tuwalluhum, an tawallahum, Allah ya hana ku yi me? Ku ƙulla soyayya da su, an tattakhiduhum awliya'a, Allah ya hana ku riƙe su masoya dan sun bayyana da kiyayya da ku karara. Wa man yatawallahum, duk wanda ya zama sakare, ya zama wawa dolo, ya kulla soyayya da irin waɗannan kafurai da ba su raga ma musulunci ba, ba su raga ma musulmi ba, ya kulla soyayya da su, Allah ya ce fa ulaika, duk waɗanda suka yi haka nan, humuz zalimun, su ne azzalumai. Ya ayyuhal ladina amanu. To alhamdulillah, ana ce min lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abin da muka karanta daidai, Allah ya karɓa muna, wanda muka yi kuskure ya yafe mana, ya fahimtar da mu daidai, ya ba mu ikon gyarawa. Alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam da Alqur'ani. Allah ya ba mu alkhairin duniya da lahira, ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Marasa lafiyar mu na gidi, Allah ya biya mana. Waɗanda ba na alkhairi ba, Allah ya musaya mana zuwa na alkhairi ya biya mana. Allah ya karɓi azumman mu, ya karɓi sallolan mu, ya karɓi karance karancen mu, ya karɓi zikiroran mu, ya karɓi addu'o'an mu, ya karɓi sadakokin mu, ya gafarta zunuban mu, ya yafe kurakuran mu, ya shafe miyagun ayyukan mu, ya ji kan iyayen mu, ya gafarta musu, ya saka musu da alkhairi, da malaman mu da malaman su, da shekanan mu da shekanan su, wanda suka rage mu da su, Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa mu cika muna musulmi masu imani. Allah ya sa mu tashi da shi. Allah ya haɗa mu da su gidan rahama, gidan aminci, tare da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, don alfarmashi a wajen Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq, nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.